To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Wanda kuma wannan shiri, kamar yadda kuka sani, na Tattaunawa yakan gayyato ƙwararru a fuskoki daban-daban da suka hada da jami'an tsaro da ƙwararru akan wato 'yan siyasa da kuma wato ƙwararru akan fannoni daban-daban domin tattaunawa akan wato makoma da kuma ci gaban ƙasar mu Najeriya. To a yau ma kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe muna da wata tsaraba ta musamman. Mun gayyato muku babbar bakuwa wacce za mu tattauna da ita akan wani maudu'i wanda na tabbata zai ƙayatar da ku ƙwarai da gaske. Amma kafin in gabatar da bakuwar da kuma irin maudu'in da za mu tattauna a kansa a yau, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo sai ku ji wace ce bakuwar ta musamman da nake muku albishir a kanta, sannan kuma me za mu tattauna. Kada ku je ko ina, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. To a ɗazu ina ba ku labarin cewa a daidai wannan lokaci muna tare kai tsaye da mu da ku a cikin wannan shiri tare da bakuwar. Wato a yau mun yi babban kamu inda muka gayyaci ko muka karɓi bakuncin mataimakiyar shugabar wato mata matasa na shugabar mata ta jam'iyyar APC, wato mai mulki ta tarayya, Hajiya Zainab Abubakar Ibrahim, wacce kuma za mu tattauna da ita akan abin da ya shafi wato siyasar mata da nagartar shugabanci a Najeriya, wanda kuma kamar yadda na gaya muku za ta bawa wato wannan maudu'i kamar yadda kuma za ku shaida haƙƙinsa yadda ya kamata. Hajiya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam. To a Hajiya, da farko watakila babu laifi mu dan fara da jin tarihi ko wace ce ma farko Hajiya Zainab Abubakar Ibrahim a taƙaice. Na san watakila mu yi awa 3 muna tarihin ki, amma a taƙaice mu ji sai mu dora a cikin maudu'in.
Kwarai da gaske. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Zainab Abubakar Ibrahim. Ni ce mataimakiyar shugabar mata ta jam'iyyar APC, jam'iyyar mai ci ta ƙasa, jam'iyya mai mulki ta ƙasa, jam'iyyar da tafi kowace jam'iyya nagarta, jam'iyyar da tafi kowace jam'iyya kyawu.
Ni dai
To, muna da tambayoyi akan wannan.
haifaffiyar 'yar Taraba ce, 'yar garin Jalingo.
Wato a arewa maso gabas,
A arewa maso gabashin Najeriya.
Eh, haka ne.
Ni 'yar siyasa ce, an haife ni cikin siyasa, na tashi cikin siyasa, na girma cikin siyasa, abinci na siyasa, magana na siyasa, zama na siyasa, bacci na siyasa.
Siyasa, lalle.
Mahaifinmu tacaccen ɗan siyasa ne, wato Alhaji Abubakar Ibrahim, ana kiran shi Sarki Ayyuka. Mahaifinmu yana majalisar tarayya, ya yi majalisa tun lokacin su Sardauna 1962 a Parliament a Lagos. Mahaifinmu shine ya zo ya yi shugaban jam'iyyar NPN daga 1979 har zuwa lokacin da aka yi juyin mulki. A zamanin shi ne NPN ta karɓi Gongola daga hannun Abubakar Barde zuwa hannun Bamanga Tukur.
Eh, haka ne.
Yawa, ya zo ya jagoranci jam'iyyar NRC, sannan ya zo yana ɗaya da cikin wayanda suka kafa jam'iyyar PDP a ƙasa. To shine ya kai jam'iyyar PDP a jihar Taraba. To babban yayana kuma, wanda shine ɗa na farko a gidanmu, ya yi sanata sau biyu, Senator AA Ibrahim.
Eh, haka ne.
Ya yi daga 1999 zuwa 2003, daga 2003 zuwa 2007. Sai marigayya yarmu kuma Hajiya Aisha Jummai Alhassan, Maman Taraba, ta karɓa ta yi sanata ita ma sau ɗaya, ta nemi gwamna, ta zo ta yi minista kafin ta sauka Allah ya karɓi rayuwanta.
Allah ji kanta.
To wannan shine ragaman da na karɓa nike ci gaba da shi. Yawwa, ni ba abun da na sani, ba abun da aka haife mu a cikin muka tashi muka gani sai siyasa.
Haka ne.
Yawwa, siyasa kuma irin siyasan asali na al'umma, don al'umma, yawwa, saboda kuma al'umma.
Haka ne.
Yawwa, to a taƙaice dai ni accountant ce.
To, wato a harkokin tattalin arziki ko?
Yawwa, na ƙware a fannin yawwa lissafi, yawwa, sannan ina Tattalin arziki, ina kasuwanci, sannan ina da aure, ina da yara shida.
Haka ne. Lalle, masha Allah, to Allah ya raya su.
Yawwa, a taƙaice. Amin ya rabbi.
To a Hajiya, an yi ta ganin ki a watannin baya kina ta yaƙin neman wannan kujera kafin wato babban zaɓe na convention da aka yi wanda ya kawo ki wannan kujera. Ba mu sani ba ko waɗancan alƙawura da kika yi ta yi na yadda za ki wato tallafi harkokin mata da bunƙasa su da ci gabansu, kamar yadda ake ta kokawa cewa an ban mata a baya. Kawo yanzu za a iya cewa kin samu watanni a cikin wannan ofis. Yau watanni 4. Me za ki iya bugun ƙirji kin fara shimfiɗawa wanda zai nuna cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraban nan an fara gane ta, kamar yadda kika bawa masu kallo tabbacin cewa jam'iyyar APC ita ce mafi nagarta a Najeriya? Za mu zo kan wannan.
Masha Allah. Da farko dai, daga shiganmu, daga zaɓenmu, cikin sati 3 na zama a cikin wannan jam'iyya, ina cikin wa'inda muka yi fafutuka na samun ma mata form. Yes, na takara kyauta. Exactly. Wanda ni ma lokacin da na yi takara na biya. Sosai. Na yi takara House of Representatives 2018. Na yi takarar zama shugaban jam'iyyar APC ta jiha ta Taraba. Sosai. Sannan na zo na yi wannan takarar da Allah ya sa na samu na mataimakiyar shugabar mata ta jam'iyya. Wa'innan takarkari uku da na yi duka ina sayan fom. Amma da Allah ya sa na zo na samu nasara, na shiga cikin hukumar zartarwa ta jam'iyya, ina ɗaya daga cikin abun da na fara yi shine tsayawa in roƙa a ba ma mata fom kyauta. Tunda ɗaya daga cikin ƙalubalen da mata ke fuskanta shine tattalin arziki.
Arziki.
Yawwa.
Wato maza sun fi ƙarfi ta wannan waje.
maza sun Yawwa, tunda ai maza sun riga mu tashi, aka ce wanda ya riga ka bacci yana zai riga ka tashi.
ya zai
Saboda haka maza sun riga mu tashi a wurin neman kuɗi. Saboda haka ɗaya daga cikin matsalolinmu a cikin siyasa shine rashin kuɗi. Yawwa, to kaga an samu wannan, Allah ya bamu nasara mun samu wannan. Sannan da aka zo wurin delegates, yawa, mun tabbatar cewa kowane delegates biyar cikin biyar da aka hukunta, biyu mata ne.
To, kuma ya tabbata haka?
Kuma ya tabbata. Duk lokacin da wata jiha ta kawo sunayen delegates wanda a wani ɓangare ba a sa matan nan biyu ba, muna tsayawa tsayuwan daka a je a canza. Ko da mutumin da aka kawo da farko ya ma kawo ko da matan shi ne, mun yadda, amma dai a tabbatar cewa mace ce. Yawa, to in kuma nan mutum uku ne, dole ne mace ɗayan nan mun tsaya tukuru cewa dole sai dai an kawo mace ɗayan nan, ko da wace ce, amma dai a ce mace ce.
Mace ce.
Yawa, to ka gani wa'annan duka suna cikin nasarori da muka samu don mu tabbatar cewa an yi da mata, an tuƙa da mu. Sannan wannan ne zai ba mu 'yancin cewa mu ma mun ba da mu a ciki. Saboda haka in an tashi zartar da al'amura, dole akwai mata a ciki.
To amma Hajiya, abin tambaya ita ce, kwalliya ta biya kuɗin sabulu duk wannan fafutuka? Domin abin da ake shakka, kin yi maganan ƙarancin kuɗi a hannun mata. Wasu kuma na ganin har da ma tsoron shiga cikin harkokin takara ɗin, kamar watakila ke ma shimfiɗar da kika yi, in ba dan kin fito daga gidan siyasa ba, watakila da siyasar ta baki tsoro.
Eh, sosai. To
Me yasa take ba mata tsoro?
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na tsaya tukuru, duk da ka tsaya zaɓe ka faɗi, ka tsaya ka faɗi, ka tsaya ka faɗi, don in tabbatar da cewa na nuna ma mata cewa komin lalacewa ya kamata akwai mata, a yi siyasa da mata, a tuƙa da mata. Ɗaya daga cikin abubuwan da nake yi shine ina faɗakar da mata. Duk inda na samu kaina, komin ƙarancin lokaci, sai na faɗakar da mata muhimmancin da ya sa dole ne mu tsaya mu ma mu shiga siyasa. A da ana ganin, har a yanzu ma ana ganin kamar sai matan banza suke siyasa.
Shiga siyasa.
Yawwa, to ni ina nuna musu ina da ilimi na na Muhammadiyya iya gwargwado, ina da ilimi na na boko iya gwargwado, ni ba macen banza ba ce, ina da mijina, kowa ya san mijina, ina da 'ya'yana shida. Yawwa, saboda haka siyasan mata ba abun da za a kyamace shi ba ne.
To Hajiya, ban tari numfashinki ba, da Allah bari mu dan mun dan samu tangarɗar na'ura kaɗan, bari mu dan je takaitaccen lokaci kaɗan, idan muka ƙare sai ki ɗora daga inda kika tsaya. Jama'a, da fatan za a gafarce mu, bari mu dan gyara, za mu dawo, ku jira mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan za a gafarce mu bisa wannan tangarɗa da muka samu. To a daidai wannan lokaci, Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka.
Yi haƙuri mun tari numfashin ki. Ɗazu kina magana akan yadda wato mata, ko in ce ma ba matan ba, wasu ma musamman arewacin Najeriya sukan kalli duk wata 'yar siyasa kamar ba mutumiyar kirki ba ce.
Kirki ba ce.
To kuna ta ƙoƙari ku nuna wa mata da ma har 'yan Najeriya ɗin cewa hasali ma siyasa abin kirki ne a yi shi.
Sosai. Sosai. Don zamanin demokradiyya, siyasa ne hanyar da ake zaɓen shugabanni. Saboda haka dole ne mata su zama suna cikin siyasa, a dama da su, a kwaba da su, a sha da su.
Lallai kuwa.
Domin ita mace ita ta san ciwon kanta. Wanda ya sa takalmi shi ya san inda takalmi ke mishi zafi. An ce mai ɗaki shi ya san
inda ɗaki ke masa yoyo, haka ne.
Saboda haka duk inda na je nakan faɗakar da mata, har da ƙananan matasa mata, muhimmancin shiga siyasa. Yadda ka ɗauki kanka ba sai a cikin siyasa ba, haka kowa zai kalle ka. Yawwa, siyasa dole ne mata su zama a ciki, ba wai 'yan anshin shata ba, yadda aka so a maida mu sai in za a yi waƙa da kiɗi da sa asoebi shine za a kira mata. A'a, mu ma dole ne mu zama muna ciki, don a nan ake shawarwari da kuma dokoki da za su shafi rayukanmu da na 'ya'yanmu har da na mazanmu ma. Saboda haka ɗaya daga cikin abubuwan da nike tsayawa tukuru in yi shine wayar da kan mata muhimmancin shiga siyasa. Yawwa. Sannan kuma wani ci gaba da muka samu shine akwai ƙudurin da na ɗauka, yawwa, na tabbatar da cewa kowace mace a faɗin ƙasar nan, iya gwargwado, an samu mata sun je sun yi rajistan katin zaɓe, sun karɓi katin zaɓensu, domin katin zaɓe shi kaɗai ne hanyar da demokradiyya ta wadatar da mutum zai zaɓi shugaba na gari wanda zai shugabance shi da shi da yaran shi da shi da dukkan zuri'ar shi. Saboda haka muna zuwa ƙasa-ƙasa muna wannan, yes, campaign ɗin. Na ɗauke shi kaman pet project, kaman ɗan ɗa. Yawwa, wannan abu ina yin shi, yawwa. Sannan kuma mun gudanar da ayyukan abun nan, samarwa mata ayyukan yi, muna koyar da sana'o'i, muna ba da ɗan jari iya gwargwado wanda mata za su fara yi su zama suna da abun hannunsu, domin a wannan ma duk shirin ba mata 'yanci na shiga siyasa. Kamar yadda na faɗi a farko, shi siyasa ana amfani da kuɗi ƙwarai da gaske a ciki.
Haka ne. To in muka tsefe cikin maganganunki kamar batutuwa biyu ko uku, sai mu fara kallon nasarar da za a iya cewa gagarumin aiki ne kika ɗauko, ko in ce kuka ɗauko, na wayar da kan mata su fahimci muhimmancin siyasa. Akwai alaman cewa sun fara ganewa. Sannan abu na biyu kuma da ya shafi wato, ko da yake in muka yi wannan sai mu dawo kan maganar tallafi ɗin da kike magana.
Kwarai da gaske, bisa dukkan alamu mata sun fara fahimta, sun fara gane muhimmancin shiga mata siyasa. Domin a inda muke ɗin nan, a ofishinmu muna da rajista wanda a kowane jiha mun ba da dama a yi wannan. Duk macen da take da niyya na shiga siyasa muna mata rajista. Yanzu tun shiganmu ofis zuwa yanzu, akalla ba a ƙasar ba mun samu mata fiye da 10,000, yawwa, da suka nuna sha'awar shiga siyasa. Kuma muna da niyyan mu dinga daga lokaci zuwa lokaci mu kira su, mu dinga koya musu abun da muke cewa mentorship, wato mu dinga koyar da su tun daga ƙasa yadda za a yi in abubuwan da suka shafi siyasa, harkokin siyasa, yadda za a shige shi ba da matsala ba, yadda za a zama muhimman mutane a cikin siyasa da sauransu. Duk wannan muna yi.
To sai mu dawo kan batun katin zaɓe wanda kwanan nan aka rufe wato rijista ɗin a faɗin Tarayyar Najeriya, duk da akwai rahotannin da suka yi ta nuna cewa an bar yankin arewa a baya ta fuskar rashin fitowa da sauransu. Kun fuskanci wannan matsala?
Eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa na ɗauki ƙudirin shiga garuruwa. Na wayar da kan jama'a, musamman mata, muhimmancin zuwa a samu kati, a yi rajista, sannan a tabbatar an karɓi katin zaɓen. Domin yin rajista abu ɗaya ne, karɓan katin zaɓen kuma wani abu ne daban. Domin lokacin da aka fara yin wa'annan rajistocin, ana kai ma jama'a mashinan rajista har inda suke, har ƙauyuka.
Eh, haka ne.
Yawwa, to amma yanzu da an maida shi wuri ɗaya ake zuwa karɓan katin. Ka san irin rashin wayewa na sanin muhimmancin wannan katin zaɓen, wasu kuma sun jahilci abun. Yawa, sannan akwai An yi musu, amma suna jira kuma sai an maido musu da shi.
An yi musu amma ba su je sun Oh, to.
Saboda haka ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da muke yi shine muna wayar musu da kai, har muna kai ga ma samar da motoci. Yawwa, a bi ƙauye-ƙauye. Mukan je hukumar zaɓe, duk inda muka je mu duba ina ne aka fi rajista ba a karɓa ba, wani yanki ne aka fi samun yawan katuna wayanda ba a karɓa ba. Yawwa, sai mu yi ƙoƙarin samar da motoci a je a iya gwargwado a ɗibi mutane a kawo Yawwa, wajen su karɓa, a maida su gida.
A kawo su wajen su karɓa.
Yawwa, wannan ma an cimma babban nasara ƙwarai da gaske, musamman wurin fannin mata, don muna son mata su fito kwansu da kwarkwata su yi zaɓe. Don yanzu wannan zamanin, wannan karnin, INEC tana tantance duk wanda ya zaɓe a na'urar kwamfuta, in ma namiji ne, in ma na mace ne. Daga ƙarshe za mu gane yawan matan da suka yi zaɓe, suka zaɓi wani jam'iyyar mu, da yawan mazan da suka yi. Kaga ta wannan yawan namu ne za mu ce to mu ma mun ba da gudumawa a wurin zaɓen duk wanda aka zaɓa. Saboda haka mu ma dole a ba mu namu kason a cikin gwamnati. Yawa.
Haka ne. To akwai wata doka ma da aka yi yunkuri da za a aiwatar da ita a majalisa, wacce take so ta tabbatar da cewa kowace jiha ma a doka sanatoci uku nan da za su zo, kamar dai magana da kika yi ɗazu, a samu sanata ɗaya mace a cikin biyu, sannan cikin 'yan majalisa a samu kashi 1 cikin 3 na mata. Wannan dokar kuna ci gaba da bibiyanta koko dai ke bata ɗaɗara ki da ƙasa sosai ba?
Muna ci gaba da bibiyanta don ta ƙara ba mata dama, musamman matan da suke da niyya kuma suke da ƙarfin da ba su da ƙarfin yawa tsayawa su yi faɗa da maza kamar yadda ya kamata. Amma ni bata ɗaɗara ni da ƙasa ba, yawa, domin shi mulki kwasan shi ake yi, ba ba da shi ake yi ba, sai an tsaya da gaske. Yawa, saboda haka ƙudiri ne dai na kowa da kowa, amma irina irina, duk inda aka ce za a tsaya a yi fafutuka, a yi faɗan neman siyasa, ko da aljani ne, Za mu tsaya a yi shi, yawa.
Za ki tsaya. To hajiya, wani hamzari ba gudu ba, akwai korafi da yawa da ake yi akan mata ko kuka fi yawa wajen jefa kuri'a. Da za a tantance kuri'u, za a ce mata suka fi maza yawa a cikin kuri'u, amma koyaushe kuma sai a yi ta cewa ba a zaɓi mata ba, ba a zaɓi mata ba, kamar ba ku ke kirari kuna cakawa kanku wuƙa ba da kanku.
A'a, ba haka ba ne. Wannan duk boji-bojiyo ne da maza suke ma mata.
To ya abin?
Eh, sosai. Wato kamar yadda na faɗa da farko, ana ganin an ɗauki duk mace da take siyasa ba macen kirki ba ne. Wannan abun har yanzu
Oh, yes, yana tasiri.
Yana tasiri. To kaga ɗaya daga cikin dalilan da
To amma wannan, kafin ki matsa, kuna zargin maza da kitsa wannan koko dai abinda Bature kan ce mentality ne na mutanenmu?
Maza ne ai, ba mutanenmu kaɗai ba, maza ne suka kitsa wannan suka ajiye. Yawa, to akwai kuma al'ada.
To na'am.
Eh, al'adunmu kamar na arewa, yawwa, mace a gida ya kamata take. Yawwa, kamar iyayenmu da mu mun tashi mun girma mun samu iyayenmu ba su fita ma, sai dai a je asibiti ko dai a je ganin dangi ko Ko biki.
ko biki kawai.
To amma kaga boko da aka kawo Da zamani ne yawa ya zo ya kawo mu da mu da mazan aji ɗaya, karatu ɗaya, jarabawa ɗaya. Jarabawa da yawa ma in ka je ka bincika, wallahi mata su suka fi kan gaba. Eh, kamar ni a aji, ni na san ban taba zuwa so na uku ba aji.
Daga na biyu sai
Daga na ɗaya sai na biyu. Kuma ajinmu lokacin ma maza sun fi yawa. So kaga wannan ya ƙara nuna alaman cewa mace ma tana iya gwagwarmaya kamar namiji. Yawa, zamani ne ya kawo mu wannan lokacin. To amma wannan tsohon al'ada na cewa mace ba ta da ƙarfin fita ta yi abin da namiji zai iya yi, shi ne yake tasiri.
Sai matan ma su ƙi zaɓen yan uwansu, kamar yadda ake cewa.
Ba bakin zaɓe suke ba, ina gaya maka shi ne yake tasiri har yanzu. To kuma ɗaya daga cikin ayyukan da muke yi shine mu muna tsayawa tukuru mu ma kanmu aiki, har ma da mazan mu musu aiki, don matan su gani cewa mace ma za ta iya samun girma, sannan ta yi abin da ya kamata. Wannan duk ai rashin samun opportunity, rashin samun hali, dama, yawa, mace ta nuna abin da za ta iya yi, shi ma yana sa mace ba za ta iya zaɓen mace ba. Kullum ana ganin cewa ai sai namiji ne zai iya zama a kujera ya iya yin wani ya taɓuka abun kirki.
To amma akwai kamar waɗanda matan da zaki iya mana bugun ƙirji da su a matsayin misali? Ɗazu cikin shimfiɗa ki ma kin ambaci marigayiya Mamar Taraba a irin yadda ta jajirce. Akwai ire-iren matan nan da za a iya bugun ƙirji da aiga kamar ministar kuɗi ta yanzu, ko da yake an daɗe ana yi masu Ngozi su
Kafin su Ngozi akwai iyayenmu.
Nenadi Usman. Yawa, to
Akwai iyayenmu, akwai Hajiya Gambo Sawaba, akwai su Hajiya Lela Dogon Yaro, yawa, akwai irin su, akwai Asabe Reza, akwai Hajiya Naja'atu, yawa, duk irin su suna nan. Yawa, ga su Maman Taraban, Allah ya ji rai, ga su Hajiya Nenadi Usman, akwai su Ngozi Okonjo Iweala, akwai kamar ministan kuɗi na yanzu, dukkansu akwai mata wanda suka yi tasiri, amma yawansu ne bai kai daidai wanda zai yi tasiri ga al'umma ba. Yawa, amma kamar yadda Bature ke cewa slowly but surely, muna tafiya dai a hankali a hankali, amma in Allah ya yarda haƙa za ta cimma ruwa.
To na tabbata masu kallon mu za su iya yarda da ke, musamman wasu canje-canje biyu da aka samu wanda ba a saba ba kuma a yankin da kika fito na Taraba. Ita kanta Maman Taraba ɗin ta taɓa yin takarar gwamna.
Sosai.
Yanzu kuma a Adamawa, makociyar jihar ku ta Taraba ɗin, kuma an samu yar takarar gwamna kuma mace ce wacce ake ganin ma kamar tana da wato ƙarfi da farin jinin da za ta iya lashe zaɓen. To wannan ya nuna kamar mata sun fi wayewa ne a ɓangaren ku, ko kuwa yaya lamarin yake aka kwatanta da Kano, Katsina?
Eh, kamar yadda na ce maka, al'ada ne. Eh, al'ada ne. Ka san mu ta wurin mu Hausa bai yi yawa kamar can ƙasan Hausa. Ai Hausa Fulani ne ake cewa, ta wurin mu Fulani ne. Yawa, amma Hausa kuma daga irin su Sokoto, Kano, Katsina, yawa, al'adan yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Yawa, amma zamani an ce malam ya kiyayi boka Dan zamani.
ya kiyayi mai zamani.
Yawa, to ka gani zamani ne ya kawo irin Maman Taraba, Allah ya ji rai, har ta zama gwamna ai a kashi na farko na tribunal. Yawwa, amma a appeal ne Allah bai ba da nasara ba. Yawwa, to kaga ita kuma Binani, in Allah yadda in ta zama gwamna, aikin da za ta yi sosai, don ma'aikaciya ce, aikin da za ta yi shi zai sa a fara samun ƙarfin gwiwa na zaɓen mata a matsayin gwamna in Allah ya yarda.
To amma da yake kina makociya da ita, wataƙila ma kin mata sani na zahiri sosai, wani tabbaci kike ganin kamar abin nan da mutane, hasashen da mutane ke yi na cewa tana da farin jini da za ta iya lashe wannan zaɓe?
To ita Aisha, Senator Aisha Binani, mun yi karatu tare. Sanin tuwo na mata. Eh, wallahi tun muna makaranta tana da alheri.
Allah sarki.
Tana da kirki, tana da alheri. Kuma ni ina gaya maka, kafin ma ta yi tunanin za ta shiga siyasa, ayyukan da ta yi Wallahi wani sanata ma bai yi ba. Sosai Aisha tana gina masallatai, tana gina makarantu.
Da aljihunta kawai.
Wallahi da aljihunta, don babban 'yar kasuwa ce. Tana gina masallatai, tana gina makarantu. In fact, makabarta, ni na san lokacin da ba makabartan da bata ajiye mota na ɗaukan gawa bayan aka yi rasuwa. Sosai tana gyara makabartu, tana aikin alheri, tana gina boreholes, ba abun da ba ta yi na aikin alheri.
Kafin ma siyasa.
Ai wannan aikin alherin nata ya sa jama'a suka ce ta zo ta shiga siyasa, don wannan da take yi da aljihunta, in ta je ta samu ƙarin ƙarfi na kuɗin gwamnati, ba ƙaramin aiki za ta yi ba. Saboda haka ita aikin alherinta da farin jininta shi ke sa muke gani in Allah yadda bana za mu samu gwamnati mace a ƙasar nan, kuma wanda za ta tsaya ta yi aiki tukuru, wanda da wuya a samu namijin da ya yi. Yawwa, wannan zai buɗe hanya, babban mabuɗi ne a gare mu mata.
Watakila daga Adamawa sai Kano.
Insha Allah.
To ban san ko Hajiya za ta iya shiga Kano ta yi irin wannan kamfen ɗin cewa mace ta zo ta tsaya takarar gwamna.
Kwarai da gaske, ai ba inda zamani bai taɓa ba. Ba inda zamani bai taɓa ba. A Kano ma muna da mata da suka yi takara, ga irin su Hajiya Naja'atu. Ai yar Kano ce.
Sosai.
Yawa, na ce maka in dai aka samu ɗaya da ta tsaya ta nuna gwaninta, ta nuna ƙwarewa, ta yi aiki tukuru, za ka samu ba a taɓa irin wannan aikin ba. Har mazan ma za su fara tunanin, to wannan me zai hana mu ba mata ne, tunda dai abun duk kayan more rayuwa ake nema. Yawwa.
To Hajiya, za mu numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma za mu duba batun takara ta 2023. Ina dai sake tuna miki maganar da kika yi na cewa APC ce nagartacciyar jam'iyya a Najeriya.
Insha Allah.
To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan hira take kayawa tare da mataimakiyar shugabar mata ta wato jam'iyyar APC ta ƙasa, wato Hajiya Zainab Abubakar Ibrahim, wacce kuma muke tattaunawa akan wato siyasar mata, ƙalubale da kuma irin nagartar shugabanci a Najeriya. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu karkare wato tare da ita a cikin wannan shiri. Da fatan za ku dakace mu, ku jira mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu Su kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kada ku sha'afa, idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Kuma muna tattaunawa ne da mataimakiyar shugabar matar jam'iyya mai mulki ta APC ta ƙasa, wato Hajiya Zainab Abubakar Ibrahim, wacce muke tattaunawa akan ƙalubale da siyasar mata da kuma nagartar shugabanci ma baki ɗaya a Najeriya. Hajiya, barkanmu da dawowa daga hutu.
Barka.
To yanzu da muka dawo, ya kamata mu fuskanci kuma zaɓen 2023 wanda ke gabatowa. Duk da kina bugun ƙirjin cewa ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai nagarta, amma a lokaci guda ana kallon wata jam'iyya ce da ta zo da ƙalubale na da take fuskantar ƙalubale na tsaro da tattalin arziki da matsaloli daban-daban. Ta ina kike ganin cewa za ku kai labari wajen gamsar da ɗan Najeriya ya cancanci ku sake dawowa?
Jam'iyyar APC, kamar yadda na faɗa da farko kuma zan sake nanatawa kuma ina tsaye akan bakata. Yawa, jam'iyya ce wadda tafi kowace jam'iyya nagarta. Yawa, don jam'iyya ce wanda a ƙarƙashinta, yawa, mulki mai ci take. Yawa, kuma ni dukkanmu mun sani tunda aka kafa demokradiyya a samu dai an yi ayyuka wa'inda suke taɓa rayuwar jama'a. Tun da muka dawo wannan ƙarni na demokradiyya, ba a samu gwamnatin da ta yi wannan ayyukan ba. Duk da yake cewa akwai matsaloli, akwai ƙalubale da jam'iyyar ta tun ma kafin ta shiga ƙasar take fuskanta.
dama Akwai, haka ne.
Yawa, kuma duk da lalacewar tattalin arzikin ƙasa ta duniya, don tattalin arziki ba na Najeriya kaɗai ba ne, duk duniya ba inda ba a fuskantar matsalan tattalin arzikin ƙasa.
Lallai ba Najeriya
Tun da jam'iyyar nan ta shiga, ba a taɓa samun kuɗin crude ya yi ƙasa kamar lokacin da APC ta karɓi karaga ba.
Haka ne.
Yawa, saboda haka ko an ki ko an so, duk da matsalolin da ake fuskanta dai, ba za a ce abun ya lalace gaba ɗaya ba. Akwai ayyukan da jam'iyyar ta yi wanda za a diba Yawwa, sannan kuma a san cewa ya kamata a bata dama ta ci gaba da yin ayyukan nan masu kyau da take, inda kuma akwai kurakurai a gyara. Hausawa suka ce da sabon gini gwanda Yawwa.
Gwanda yaɓe. To, kuma akan ce har ila yau da tsohuwar zuma ake magani ko?
Eh, da tsohuwar zuma ake magani. Yawwa, yanzu dai a inda muke magana ita ce take ci. Ita kowa ya sani.
Don haka ya kamata a sake ba ta dama.
Don haka ya kamata a ba ta dama ta ci gaba da ayyukan da take yi. Kafin APC ta karɓi ragamar mulki, PDP ta yi shekara 16. Yanzu mu shekarar mu 7 da wani abu. Saboda haka bai kamata a dinga tun yanzu a dinga dangantawa ana duba waye waye bai yi ba.
Tun yanzu,
Yawwa, a bari mu ma mu kai shekara 16 nan, in Allah yadda ba wanda zai sake karɓan mulkin ƙasar nan. In har muka kai shekara 16, a duba a gani tsakanin ta da jam'iyyar da ta karɓa daga hannunta, wanne ne tafi.
To, duk da cewa wasu na ganin kamar akwai wata yarjejeniya da aka yi da ɓangaren arewacin Najeriya, idan ta gama mulkin wa'adi biyu za ta miƙa mulki kudu. Amma akwai 'yan arewa da ke ja akan wannan, daga ƙarshe dai arewar ta ba da kai, bori ya hau cewa ɗan kudu ya fito ya yi takara a wannan karon, kuma an samu nasaran yin haka. Dacewa aka la'akari da shi ko kuwa dai wancan alkawarin ne dai da mutane suke ganin cewa akwai Buhari yake son ya sakawa, ya ramawa, wato ba zan ce kura a niyyarta ba, ya ramawa Tinubu akan wato gudumawar da ya bayar?
A'a, siyasa ce.
To.
Siyasa ce, siyasa ce zalla. Wato akwai lissafin da ake yi a siyasa wanda yake waje kila ba zai iya taɓa ganewa ba.
Oh, ba zai gane ba,
Yawwa, to siyasa ce da kuma dacewa da kuma duba alkawarin da aka yi don a ci gaba da samun zaman lafiya da haɗewan kan ƙasa. Yawwa, shine yasa aka samu shi wanda ya ci nasara, Bola Ahmed Tinubu, ya samu Nasara.
nasara. Amma ana zargin kamar ko da yake mutane sukan gani cewa ya tsufa, ba zai ma iya tafiyar da mulkin ba. Dama kamar an ga cewa tsufa da girma ya ɗan yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yawa, har ana zargin akwai cabals, waɗanda a Hausance za mu iya cewa wazirai da suke hana ruwa gudu. Watakila Tinubu ma idan ya zo ana masa kallon duk waziran ne dai za su zo su yi ta aikin juya Najeriya yadda suka so.
Ai Hausawa sun ce Juma'a mai kyau tun Laraba ake ganin shi.
To.
Yawwa, duk wanda ya san Tinubu ya kalli yadda Tinubu ya riƙe Lagos, ba zai taɓa mishi wannan hasashen ba. Sosai kuwa, ai Tinubu bai kai shugaban Amerika girma ba. Yawwa, akwai 'yan takara a Najeriya nan ma da suka girmi Tinubu.
Eh, ko Atiku ma ya To, suna ko?
Ba na son in kira Yawwa, suna.
To, ko a nan Najeriya akwai
Akwai 'yan takara a nan Najeriya ma akwai wanda suka girmi Tinubu. Saboda haka maganar shekaru duk kada ma a kawo mana ita. Ba abun da muke buƙata banda wanda zai zo ya ci gaba da ayyuka na gari masu kyau da ake yi, sannan ya gyara kurakurai. Kuma Tinubu babu wanda ko makiyin shi ya san abin da ya yi a Lagos. Wanda ya je Lagos kafin zuwan AP, kafin zuwan Tinubu Lagos da lokacin da Tinubu ya hau, wallahi tallahi kowa ya sani.
Ba ɗaya wani.
Ba ɗaya ba ne. Sannan ya tabbatar da cewa ya shimfiɗa abun nan mashimfiɗi yadda duk wanda ya zo zai ci gaba da aikin da ya fara. Yawwa, to kaga irin wannan shi muke so a ƙasar nan. Yawwa, ba a fara aiki a ci gaba a koma baya, a ci gaba a koma baya ba. Sannan ni a matsayin ta mataimakiyar shugabar mata ta jam'iyyar APC, abun da na zan fi la'akari da shi shine abun nan yadda Tinubu ya ɗauki mata a siyasa. A 1999, kowa ya dubi tarihi ya gani.
A Lagos ɗin.
A Lagos shine ya fara ɗaukan mace a matsayin mataimakiyar gwamna.
Gwamna, eh.
Sosai, mu mata ba za mu taɓa mantawa da wannan ba. Sosai, kuma ka diba a cikin tsaffin gwamnoni, wane ne ya tallafa ma matan shi ta yi sanata?
Tsoro suke ji ne ko me?
A'a, ko kuma menene, mu irin wa'annan tarihin shi muke dibawa. Abunda mutum ya yi shi za mu diba mu gani zai iya ci gaba ne ko kuma sai ya hau ya fara neman yadda zai yi. Yawwa, shi kuma Ahmed Tinubu ko makiyin shi ya san cewa ya gyara Lagos. Kuma ya mutumi ne mai kama hannun yara Ya kawo su inda manya suke. Mutumi ne mai raya siyasa. Mutumi ne wanda in ka bi shi ba za ka taɓe ba. Mutumi ne wanda ya mai da wani da bai kai shi ba ma abun da shi bai taɓa yi ba.
To amma waɗannan zantuka da ke tasowa na magana cewa bai da lafiya, a'a takardun makarantansa wane ne, kina ɗaukan su a matsayin siyasa ko kuwa dai?
Wannan duk propaganda ne. Propaganda ne. Mutum ya yi sanata, kun san ya taɓa yin sanata ko?
Eh, ya taɓa yin sanata.
Mutum ya zo ya gwamna shekara 8, a zo a fara maganan Takardu.
Takardu.
A wannan duk aikin banza ne. Yawa, an ce menene abun da ya kamata ya gabata shi ya zo ya zama ƙarshe. Wannan duk propaganda ce ta siyasa.
Wanda ko shi ma shugaba Muhammadu Buhari an
Ko shi ma shugaba Muhammadu Buhari an mishi. Ba wanda ba za a yi ma ba. In dai mutum ya shiga siyasa, ba abun da ba zai iya gani ba. Saboda haka mu duk wannan mun sani maganganun banza ne, propaganda ne kawai ake yi. Yawa.
To akwai waɗansu ƙalubalen da yawa, duk da na ji kina cewa ba ki son ambatan suna, amma da zan so mu gwada wato nauyinsu da nauyinsa shi Bola Ahmed Tinubu da sauran 'yan takara, kamar musamman a wannan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda makusancinki ne ƙwarai da gaske, idan ana maganar wato a fuskar taswira kin fi kusa da shi. Sa'an nan kuma ga Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ana tunanin ya fito daga fa ɓangaren da suka fi ko ina yawan ƙuri'u ne a Najeriya. Sannan kuma ga Peter Obi, wanda shi ma ana tunanin cewa fa wato gogarman siyasa ne a wancan ɓangare da zai iya ɗauke ƙuri'un yankin Igbo.
To abin da zan ce abu ɗaya shine, ni jam'iyya ta APC ce. APC jiya, APC yau, APC gobe. Saboda haka ni a gani na ba ni da ɗan takara wanda ya fi Bola Ahmed Tinubu, wanda mun san ayyukan da ya yi da yake gwamna a Lagos. Mun san raya Lagos ɗin da ya yi, mun san raya jama'a da ya yi, mun san ɗaukaka jama'a da ya yi, wanda baya wasa da aikin tallafa ma mutane, sannan abin da ake ce ma physical infrastructure, kayan more rayuwa, baya wasa da su. Sannan baya wasa kuma da ɗan adam, kayan more ma ɗan adam rayuwa wanda ake ce ma human infrastructure. Wannan abun da muke buƙata kenan. Sannan mutumi ne wanda ya iya tsara ayyuka, ba abun da zai yi ba proper planning. Yawa, sannan mutumi ne wanda yake da kwakwalwan tsara ayyuka, abun da ake ce ma strategy. Kafin ka samu na biyu irin shi a ƙasar nan, wallahi sai ka nema. Saboda haka duk kowane ɗan takara ina kira a gare su su zo a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Yawa.
Su dawo nan kike magana ko
Su dawo, ai bai latti ba.
To babbar
Su dawo su mara mana baya. Yawa, mu ciyar da ƙasa gaba.
To har nan ma kin san akwai babban ɗan takara da shugaban ƙasa a jam'iyyar SDP wanda shine mai wannan gidan talabijin. Duka kina kiransu su zo su shiga?
Da babban murya. Da babban murya ina kira a gare shi ya zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Yawa, ya dawo APC. Ya zo ya ba da gudumawan shi ta hanyar da za mu ciyar da ƙasa gaba.
To, akwai waɗansu ƙalubalen da yawa da ya kamata mu dudduba da yawa, amma mu dawo kan maganar mata ɗin nan da kike ta ƙarfafa maganar gwiwar mata. Akwai a wannan ita ministar jin ƙai ta Najeriya, wato Hajiya Sadiya. Akwai wani aiki na haɗin gwiwa da kuke da ita don ganin kun isa zuwa ga mata da yawa kamar yadda suke magana za su fidda miliyoyin mutane daga talauci?
Kwarai da gaske.
Aikin jam'iyya kawai kika sa?
Kwarai da gaske, muna collaboration, muna haɗa kai da Hajiya Sadiya ƙwarai da gaske. Yanzu ma haka da nake magana, ta ba da ma'aikatarta ta ba da slot, abun nan, kafa na mu kawo mata wurin 5,000 'yan siyasa. Yawa, wayanda za a ba tallafi sosai, da za a tallafa ma. Kuma kowane abun nan program da mataimaki da ministrin ta ke yi, wallahi sai an kawo har jam'iyya sosai. Tana aiki da dukkan matan jam'iyya da suke kowane jiha.
Tana aiki da duk state women leaders, ana kai tallafi zuwa garuruwa.
To a hannu guda kuma akwai ita ministar mata Tallen Paulen, wadda ita ma ban san ko me
Wannan uwa ce ta ƙasa. Yawwa, ita kan ma nata ba ma jam'iyyar APC ba, duk inda mace take, ita tana tsayan ma mace.
Eh, haka ne.
Duk abun da take yi a ministrinta, sai an gayyaci ko matan kowane jam'iyya su zo don a haɗa murya a ciyar da mata gaba. Kwarai da gaske.
To a ɗaya ɓangare guda da ake da wata matsala kuma na batun koma bayan ilimin mata, wasu lokuta ta fannin al'ada da kika yi magana, wasu lokuta ana gani ai mace da ta gama watakila firamare a mata aure tana yar shekara 13 ko 14 ko 15, ba sai ta je ma sakandare, balle a yi maganar jami'a, abin da Bature ke cewa abin nan girl education, girl child education. To menene kike karfafawa ko kuke karfafawa a cikin wato wannan fafutuka ko gwagwarmayar da kuke dan ganin cewa mata sun samu yanci, wani lokaci har da auratayya, namiji ya auri mace ce ba za ta je makaranta ba?
Wato wannan babban ƙalubale ne. Ni mahaifinmu, kamar yadda na ce, ni haifaffiyar 'yar Taraba ce, amma a Kaduna muka zauna, a nan muka girma, a nan muka tashi. Yawwa, kuma ɗaya daga cikin abun da mahaifinmu ya tsaya ma a rayuwan shi shine ilimin mata. A kullum yana cewa namiji ko bai yi ilimi ba, ko faskare zai iya ciyar da matan shi, amma mace in bata samu gidan miji mai kyau ba, yawwa, za ta wahala da 'ya'yanta. To kaga wannan shine aƙidan mahaifinmu. Dukkanmu mata 'ya'yan shi kowa ta yi karatu. Mahaifinmu bai aurar da ke sai kin shiga jami'a. Kina samun admission kin shiga jami'a, to in kika ga dama ranan ki kawo miji, kuma sai an yi yarjejeniya cewa za ka gama karatu. Shi a ganin shi, in ka gama karatun nan, ko ka yi aiki ko baka yi ba, ka dai riƙe kwalin nan saboda gaba, don baka san lokacin da zaka neme shi ba.
Wani lokaci ma miji yakan mutu ya bar mace, sai ki ga tana ta.
Ba ma sai aure ya mutu ba. Yawwa, maza da yake su suka fi zuwa filin daga, maza sun fi mutuwa. Shi yasa a musulunce ma namiji ya auri mace huɗu, namiji ɗaya sosai, don mata sun fi maza yawa. Ka gane ko? Yawwa, saboda haka mutuwan maza ya fi yawa akan na mata.
Mata, haka ne.
Yawwa, saboda haka shi yasa mace ko ya aka yi dole ya kasance tana da abun da za ta yi na hannu. Yawwa, ko ma da miji na da rai yana da ƙarfi, ai ba wanda ya ƙi a tallafa mishi. Yawwa, sannan kuma ina gaya maka, babu macen da za ta yi karatu ta zauna ɗanta bai yi karatu ba. Wallahi tallahi, ɗaya daga cikin abun da zai kawo ƙarshen rashin ilimi a arewa shine ilimin mace. Sosai, ƙwarai da gaske.
Tana da ilimi za ta ƙarfafa.
In tana da ilimi, dole yaranta su yi ilimi. Ina za a samu jahilci?
Babu.
Babu. Islamically ma mace ya dole tana da ilimi. Ilimin mace ya fi na namiji muhimmanci. Uwa ba uwar da za ta yadda ɗanta bai yi karatu ba, sai dai yin abun ya gagare ta. Saboda haka ni duk inda nike, mahaifinmu ya nuna mana muhimmancin ilimin mata tun lokacin da ilimin mata ba bai yi yawa a arewa ba. Yawa, mu a gidanmu mace dole ta yi ilimi, dole, ƙwarai da gaske.
To amma akwai wani dabara ko wata doka da kuke so ku dan goyi bayan ta, watakila majalisa ta yi, ta yadda akwai jihohin da suke da wannan koma baya, amma sai a ce ai harkar jiha ce, ba yadda za a yi sai yadda gwamna ya ga.
An kai abun nan kuduri zuwa National Assembly. Yawa, in aka samu aka yi wannan ya tsallake, insha Allahu za a yi yadda za a ga yadda za a yi kuma jihohi ma su sa hannu don a ci gaba da ilimin mata ya zama tilas, farilla, yawa, kuma kyauta. Yawa, don yawanci a arewacin ƙasar nan akwai talauci ma da ke hana yara zuwa makaranta. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin APC take ƙoƙarin gyarawa. Shi yasa ake kai tallafi ga ƙauyuka, ga talaka wanda bai da yadda zai yi, wanda dole sai yaran shi sun je sun yi talla sun dawo kafin a ci abinci. To sai a ba su kuɗin tallafi wanda zai sa su ci abinci, yara kuma su je makaranta. Har da ciyar da yara a makaranta yana ɗaya daga cikin abun da gwamnati take yi don samun yara, musamman yaran mata, su riƙa zuwa makaranta don su samu karatu, don a rage jahilci.
Wato Hajiya, wani hamzari har ila yau ba gudu ba shine sau da yawa akan zargi cewa ku da nan kuke sama ba ku sanin me ke faruwa a ƙasa. Sau da yawa za a ji tsare-tsare daga bakunan ku shugabanni, amma in aka je can ƙasa sai a ga yadda aka tsara ɗin ba haka yake tafiya ba. Ko ba ku tunanin zargin da mutane suke na cewa sau da dama rijiya takan ba da sai guga ta hana?
A'a, ni ai ba 'yar siyasar Abuja ba ce. Yawwa, ni 'yar siyasar asali ce, daga ƙauye na fara siyasa sosai kuwa. Daga ward, daga unit zuwa ward, zuwa local government, zuwa state, duk ƙwararren ɗan siyasa ya kamata ya san abin da ke faruwa. Saboda haka ni da kake gani na ɗin nan, duk abin da gwamnati ta sake sai na bi na tabbatar ya je har inda ya kamata yake.
To amma ana gaya musu? Don yanzu akwai labarin da ke ta tada kura cewa ai hatta barazanan da 'yan bindiga suka yi cewa za su kama shugaban kasa, za su kama Malam Nasir El-Rufai, ba wanda ya gaya masa sai da Malam El-Rufai ya zo Abuja bayan kwana 4 ko 5 ma yake gaya masa. Kamar ba a gaya musu abubuwan da ke faruwa a ƙasa.
Eh to, wannan duk zargi ne, propaganda ne na siyasa wanda a kullum ba za a rasa ba.
Haka ne. To har ila yau dai akan maganar mata din, musamman mu duba ɓangaren safaran mata da ake ta yi zuwa ƙasashen waje kullum aikatau. A cikin gida din ma za ki ga kowane gida an sa mace, ƙaramar yarinya da ya kamata tana sakandare amma tana bauta, ita ke shara, ita ke wanke-wanke da sauransu. Akwai wani kallo da kuke yi wa wannan?
Eh sosai, muna aiki da hukuman hana safara.
NAPTIP.
NAPTIP. Sosai muna aiki da su. Muna faɗakar da kan iyaye mata. Sosai kuwa muna faɗakar da kan iyayen mata, sannan mu ma in aka kawo mana ƙara muna kai ƙaran wurin NAPTIP. Muna aiki da women leaders ɗinmu na ƙananan hukumomi da na jiha. Irin wa'innan duka suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke sa ido a kai. Duk inda muka samu koke ko ƙara akan irin wannan, muna kai ma hukumar NAPTIP wannan ƙaran.
To Hajiya, duk da akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna, amma ana nuna mun cewa muna da mintoci 2 ko 3 da za mu karkare wannan shiri. Kada na yi wata tambayar da za mu shiga har mu tsallake, amma in akwai wani kira da kike da shi ga mata ɗin a dunkule a cikin minti 1 ko 2.
To ina kira da babban murya ga mata da su tabbatar kowa tana da katin zaɓenta, ta kimsa shi, ta ɓoye shi, ta ajiye. In Allah ya kai mu 2023, ta fito ta zaɓi APC. Ta zaɓi APC don APC ta ci gaba da ayyuka mai kyau da take yi. In akwai inda za a yi gyara kuma a gyara. Sannan ina kira ga mata da su tabbatar cewa mun fita kwanmu da kwarkwatanmu mun yi zaɓe, don wannan zaɓen da za mu yi shine yawan an ce bayan yaƙi wanda wayanda za a ba ganima wayanda suka je yaƙi ne. Yawan zaɓenmu, yawan ƙuri'unmu, yawan ganimanmu. Saboda haka lokaci ya zo da mata za su fita su yi zaɓe, sannan zaɓen nan ya zama ganima. Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai Hajiya da wannan lokaci da kika ba mu, da fatan kuma lokaci bayan lokaci za mu ci gaba da tuntubar ki muna ji irin shirye-shirye da kuma aiwatarwa da ake akan ci gaban mata. To masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa, a nan za mu naɗe tabarman shirin da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa da muka yi daga farko har zuwa ƙarshe tare da ita mataimakiyar shugabar mata ta jam'iyyar APC ta ƙasa, wato Hajiya Zainab Abubakar Ibrahim, wanda kuma muka tattauna akan ci gaba, ƙalubale da kuma wato nagartar shugabanci a Najeriya. To duka duka a nan za mu jalin zamun shirin a madadin ita bakuwar, sai kuma ni da na jagoranci shirin, wato Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma hukumar gudanarwa ta wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, muke cewa mu yi lafiya, da fatan za ku tare mu kuma a shirinmu na mako mai zuwa domin jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Ma'assalam.
Thank you.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.